Babu ɗan Najeriya guda ɗaya da ya isa ya karyata wannan magana. Don haka murna da kuke yi akan Baba Buhari ya mutu, wannan kwata-kwata ba daidai ba ne.
Ba mu yi komai ba, abin da muka yi ma shine daidai.
Kamar ya abin da kuka yi shine daidai? Wasu fa da na gani fa anguwa anguwa suke bi fa, suna rawa, suna buga jarka, wai Buhari ya mutu, Buhari ya mutu.
Sun yi daidai.
A'a, tsakani da Allah ba su yi daidai ba kuma ba su kyauta ba, dan ba haka addinin Musulunci ya ce ba. Gaba ɗaya mutanen mu yanzu sun zama wani iri.
Wace irin rayuwa ce wannan? Haba da Allah.
To yanzu dai duk ba wannan ba, matsayin mu na 'yan Najeriya kuma masu kishin Najeriya, ya kamata a ce kowa ya halarci wurin jana'izar Baba Buhari.
But vote of correction.
Kamar ya? Ban gane ba. Ya kamata a ce kowa fa ya ji.
Ba zan iya ba.
Kambu, wato ba za ma ka iya ba, amma gaskiya kai baka da kishin Najeriya. To mu sai mun ji, insha Allah sai mun je jana'izar Baba Buhari.
Allah ya raka taki gona.
Amin. Ku mai za ku ce? Ku ce sai mun ji, kuma insha Allah in Allah ya da wallahi Baba Buhari dan aljanna ne.
A ki akan wannan haka na rantsewa? Ka ji tsoron Allah.
Ya san wuta ne? Ai bai san wuta ba.
A'a, to kuma me dai, ai kowa ya san Baba Buhari mutum ne mai gaskiya da riƙon amana da adalci, bai da wani laifi a kansa.
Akwai laifinsa mana.
To koma dai da laifinsa, koma dai me, ku yafe masa mana dan Allah. Haba 'yan Najeriya, dan Allah ku yafe masa.